Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Manyan Gobe, inda muke ba da nasihu takaitattu akan ya kamata a yi tarbiyya, ko in ce hanyoyin da ya kamata mu yi tarbiyya. Na faɗa kuma ina sake nanata, dukkan abubuwan da muke faɗa, ko ne bagire da za mu faɗa yana da faɗi sosai, wanda za a iya zauna a yi shirye-shirye da dama a cikinsa saboda faɗaɗa shi. Daga cikin abu mai muhimmanci yayin tarbiyya shine zaɓar wa yaro suna na gari, suna mai kyau, sunan da idan ya taso zai yi alfahari da shi, zai ji cewa a ya kamata lalle wannan sunan da aka sami in zama, yani ainihin sunan da aka sami in ga cewa ina ɗabbaka shi a rayuwata ta yau da kullum. Me yasa malaman tarbiyya suna faɗa, suna cewa idan ka samu yaronka suna na gari, zai sunan ma yakan yi tasiri a wajen ɗabi'unsa. Haka kuma idan ka sa masa suna mara kyau, shi ma sunan yakan yi tasiri a rayuwarsa. Sai ga cewa bari in zamo ma'anan sunan ko kuma sunan wani da aka samu saboda wani. Takan yi ka samu wani ya samu yaronsa wani, in shi mai son kallon ƙwallo ne, can ya sa mishi wani suna can na wani ɗan ƙwallo da sauransu. Haka duk dai abubuwan da kai kake ganin kana so. Haka kuma za ga waɗansu saboda begensu da makaranta Alkur'ani, malamai da sauran, sai ga ya samu sunan wani malami ko wani makaranci ko kuma sahabbai, sunayen sahabbai. Kaga idan ya taso ya ji irin tarihin da ake bayarwa na sahabbai, zai ƙoƙari ya ga cewa a bari ni ma na zamanto kamar irin wannan sahabi. Da haka yan uwa masu kallo da sauraro, sai mu yi hankali wajen zaɓa ma ya kar mu yi hankali wajen zaɓa mu suna, kar mu zaɓa mu suna ya'ani mai muni, wanda idan ya taso shi ma yakan yi ƙoƙari ya canza wannan sunan, sunan baya da daɗi. So da yawa za mu ga idan aka sa mutum suna mai kyau, alal misali a sa masa Muhammad, a sa mata Aisha, a sa mata Ahmad, a sa mata Zainab, ko da tana abun da bata dace ba, amma saboda wannan sunan da darajarsa da mahimmancin, sai ta ji tana jin kunyan faɗin wannan sunan. Shufta? Kun gani haka? To haka shi haka idan mutum yana halaye na gari, sai ka ji yana ƙoƙarin faɗin wannan sunayen nashi. Da haka yan uwa, mu yi hankali wajen zaɓen suna, mu zaɓa mu suna na gari. Kana da Muhammad, kana da Ahmad, kana da Abdullahi, kana da Abdurrahman, kana da Abdurrahim, ga sunan sunaye. Sannan kuma akwai sunaye masu kyau, suma masu ma'ana mai kyau. Takan yi sunan gargajiya ne, amma yana da kyau, yana da ma'ana, shi ma ba matsala, za ka iya sa masa. Da haka yan uwa masu kallo da sauraro, sai mu yi taka tsantsan sosai, musamman ma a zamaninmu na yanzu da abubuwa suka yi yawa sosai, ga sunaye barkatai nan. Wani lokaci sai mu zaɓa, sai idan muka zo sannan mu ce menene ma'anar shi bayan an zaɓi sunan. Maudu'i ne mai faɗi wanda za ku iya neman malamai su ƙara muku bayani a kan shi. Da haka yan uwa masu kallo da sauraro, mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.